أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina wancan guda? To ai ita ce yanzu ya tsaya ko? A ƙara ma wannan volume. A cire sai in zai karatu. To kaga haka ya fita. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna maraicin Laraba kenan ko? Satin shi ma yana gudu. 12 ko 11? 12 ga watan Ramadan, 1443, 13 kenan ga watan April shekara ta 2022. Kuma insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka kwana a suratul Ahqaf daga aya ta 20, idan Allah ya ba mu iko har zuwa kammala wannan sura a yau. In kuma Allah bai kaddara ba, sai mu tsaya inda lokaci ya tsaya mana. Akwai tambayoyi. Ta farko yana magana ne game da hukuncin mai sallah gaba da masallaci kuma waje, ko sallar farilla ko nafila. Sallah a gaban liman tana cikin abubuwa masu ɗan rikici a fiƙihu, wanda malamai sun ƙari junansu sani a kai. Mafi a'ala shi ne mutum ya ihtiyati ya tsaya bayan liman, saboda Annabi sallallahu alaihi ya bayyana inda mai sallah zai tsaya a kowane lokaci. Akwai wanda yake sallah daga shi sai liman. Manzo Allah ya bayyana ya zauna daman liman, haka ne ko ba ka ba? Akwai mutum biyu da abin da ya fi manzo Allah ya bayyana liman yana gaba, su kuma suna baya. To duk abin da zai sa ka je gaban liman yana da illa, musamman muka lura lokacin da Ibnu Abbas ya yi sallah ta da manzo Allah da daddare, bai tantance idan ya kamata ya tsaya ba, sai ya tsaya hagu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya manzo Allah ya da shi? Bai jo da shi ta gaban liman ba, sai zo da shi ta ina? Ta bayan liman. Wannan alami ne na cewa ba a so sallah gaban liman. Amma shin in yayi akwai ta? Ƙaulani. Idan akwai ta, laifin da ya ƙalilan ne, makaruhi ne ko haram ne? Shi ma ƙaulani. To kaga duk abin da aka ihtiyati shine a kauce mai sallah gaban liman, sai fa inda akwai uzuri mai ƙarfi. Wannan maganar Ibnu Taymiyyah kenan rahimahullah, ya ce a masallatan Juma'a idan wuri ya ƙure ya zan ba wurin yin sallah sai gaban liman, kuma ga Juma'a kubcewa take yi, to shikenan babu laifi mutum ya sallah bisa ga uzuri. Wannan shi kuma yana tambaya ya ce mutum ne yake da asma, ko ya halatta ya amfani da inhaler kuma yana azumi? Ina jin mun sha amsa wannan fatawa ko a nan ko a wasu wurare, cewa shakar inhaler ga mai ciwon asma baya karya azumi, saboda ba abinci ba ce, magani ne wanda kuma bai zama madadin abinci. Kamar allurar malaria, ita ma magani ce, ba ta karya azumi. Amma abin da ya kai irin drip, ruwan da za a sa maka, wannan shi nourishment yake, yana baka wartsakewa ne, yana baka kuzari kamar ka sha ruwa ne, to shi yana karya azumi. Sannan ya ce mutum ne yana amfani da sabon rob a hancinsa kuma yana azumi. Shi ma rob baya karya azumi, baya karya azumi. Da shi da inhaler duka matsayinsu guda ne. Wani ce, malam, shin wai don Allah an wallafa littafin Duniya Makaranta? Wai da an wallafa shi, ina zan same shi? Kana ina duk duniya ta san da buga littafin Duniya Makaranta, kai baka sani ba.
An daɗe da wallafa na ɗaya, na biyu har zuwa na biyar. Na biyar ɗin shine bai shiga duniya sosai ba, amma ina jin na ɗaya zuwa na huɗu a kasuwar garin kuma yana ka same shi. Akwai halastaccen bugu wanda na buga da kaina, akwai kuma bugu ɓarawon bugu wanda 'yan kasuwar Kano ke yi. Ina da masaniya, ban hana ba, ban kuma ba da izini ba, amma dai akwai shi, na sani, ni ma na sha ganin shi a kasuwanni inda ake shimfiɗa littafai. Shin wai an iyakance ma mutum yawan sallolin nafila da zai yi a cikin yini ko dare? A ba iyakance ba. Mafi ingancin magana shine nafila ba ta da iyaka, sai fa in tana da dabiti. Yanzu misali qabla zuhuri da ba'da zuhuri, kaga suna da dabiti. Witiri yana da dabiti, rakatul fajr tana da dabiti. Amma banda waɗannan lokuta duk da ake iya nafila, kana iya ko nawa kake so. Misali bayan wadha, bayan walaha kana iya ƙarin nafilfili. A dare kana iya nafilfili da yawa. Ƙa'ida, doka, doka. So kana iya nafila a sake ba ƙaidi saboda hadisai gamammu da suka kwaɗaitar ga yawaita sujuda. Yanzu wannan tambayar kamar ta taso ne daga ansar da muka bayar jiya ko kuma maganar da muka yi jiya kan wata magana. To sai tambayar da daman na san za a yi ta, kuma ga ta nan an yi, akan magana da na yi matashi akan ta jiya kan interface. Daman na san za a yi tambayar. Da farko gaskiya ban so in yi wannan magana ba, musamman bayan da na ji clips na marigayi Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, inda ya maganan a interface da masu harkar interface a Najeriya da illolin da suke haifarwa. Gaskiya babban darasin da na ɗauka da na ji wannan clips guda biyu shine cewa mu masu magana da yawon addinin Musulunci ya wajaba mu yi ta taka tsantsan kan abin da muke faɗi, domin ko muna da rai ko bayan mu mutu, magana tana iya tasiri. Kuma wani lokaci tasirin magana wanda ya mutu ta fita wanda an raye. Don zuga maganar Sheikh Albani ɗin tana so ta zama cece kuce, kuma ba shi nan bale a tattauna da shi. Allah ya gafarta masa. Sheikh Albani ya yi maganan interface, amma sai kuskuren fassara shi, sai fassara shi da abin da yake da kama da wahidatul adiyan, amalgamation of religions, ko kuma unification ko unity of religions, haɗa addinai, wadda wata aƙida ce ta Yahudawa da suka tallata ma duniya cewa akwai Abrahamic religions, addinin Yahudanci da Kiristanci da Musulunci, ai duk tushen su guda ne. Saboda haka wajen aiwatarwa ne kawai muke da bambanci. Don haka duk wanda ka yi kana iya zuwa aljanna. Wannan aƙidar Musulunci ce? Ba aƙidar Musulunci ba ce. To Sheikh Albani sai kuskuren fassara interface da wannan, kuma ya kira sunayen mutane masu daraja, masu ilimi, wasu masu da'awa a Najeriya, ya maka musu wannan aƙida. Shi su ya maganan Dr. Nura Ahmad Lemu, ya yi maganan Sheikh Sani Isa, ya yi maganan Zunnurain, Nurain Ashifa, ya yi maganan Abubakar Didat, ya yi maganan Nura Khalid, wanda ya ce mai Nura Yanya, haka ake ce mishi da Digital Imam. To gaskiya da kan Digital Imam kaɗai ya tsaya, ni ba ma zan yi magana ba, saboda take-taken Digital Imam sun nuna shi akwai wani ɓangare na wannan unification of religion a tare da shi. Za ka gan shi ɗauke da fastoci tare da abin nan, ɗauke da posters, yana rally tare da fastoci. Akwai ma rubutun da ya a bara, ƙarshen shekarar bara, 25 October 2021, sunansa Interface, Tattaunawar Masoya. To kaga wanda ke ganin Kiristoci masoyansa ne, yan jingina masa wannan aƙida ba mamaki. Amma Malam Albani ya jingina mu inda ba mu san su da wannan, ciki ma hadda mai alfarma Sarkin Musulmi. Abin ban mamakin ma abin da ya ce mutanen Sakkwato suna rigima da Sarkin Musulmi a kan wata aƙida ta interface, wadda ga wannan aƙida wai ba a san wanda zai shiga aljanna ba sai an tayi lahira, da mu da Kirista Allah kaɗai sai mai shiga aljanna. To mu ne Sakkwata ko muke tare da Sarkin Musulmi, ko billahi allazi la ilaha illa ba mu taɓa ji wannan a bakin sa ba, ba mu ko taɓa ganin wani abu mai kama da wannan ba. To kaga in abu zai taɓa mutuncin mutane, dole ne a yi bayani a kai. Sheikh Sani Isa da Zun Nurain, Nurain Ashafa, Fitattu ne a wannan harka ta interfaith da zan yi magana a kanta. Sheikh Sani Isa abokina ne. 1987, lokacin da muka yi jarabawa tafiya Sudan, cikin ɗaruruwan mutane mu biyu kaɗai Allah ya ba nasarar cin jarabawa tafiya Sudan. Kuma muka tafi tare, muka shekara 3, 87, 88, 89, sai 1990 lokacin da na samu admission Madina na wuce na bar shi a Sudan. Kafin haka ni gare shi na fara sanin abin da ake kira wato tattaunawar addinai, ba interfaith da ke so in ce ba, comparative religion, irin wannan da su Ahmad Deedat ke yi. Ni gare shi na fara ji, saboda yana cikin almajiran Sheikh Abubakar Gumi wayanda ya yi training, suna zuwa ƙauyuka suna musuluntar da mutane, suna zuwa suna karɓar kalmar shahada a wurin karatun Malam Abubakar Gumi. Amma masu musuluntar da su ɗin almajiran malami, to Sani Isa yana ciki. Kuma tun daga wannan lokaci 87 zuwa yau, ina ganin abin da zai sa ai kwana 3 ba mai wata hulɗa ne da shi ba yana da wahala. Kaga na san shi da kyau, to ban san shi da wani aƙida ba. To menene interfaith? Ko menene bambancin sa da unification of religion? Shi haɗa addinai da yin kwaɗonsu da cewa duk abu guda ne, kamar da na faɗi, aƙida ce ta Yahud. Babu shakka sun bijiro da ita wasu ƙasashen musulmi, an samu su malaman Azhar sun shiga ciki da wasu ɗaiɗaikun malamai daga Morocco da wasu wurare suna goyon bayan su, har ana cewa addinan nan duk asalin su guda, babu laifi ma a buga Qur'ani da Bible a littafi ɗaya, babu laifi a yi masallaci da coci a wuri guda. Kaga wannan aƙida mun riga mun san matsayinta. Kuma duk waɗanda malaman da muka faɗa, ni dai ban san wanda yake da ita a cikinsu ba. To interfaith abinda take nufi hiwarul adiyan, tattaunawa tsakanin addinai ko tsakanin mabiya addinai. Muna zaune a ƙasa guda, akwai matsalolin da sun shafe mu gaba ɗaya. Misali, matsalar ta'addanci, matsalar shaye-shaye ga matasa, matsalar cin hanci da rashawa, matsalar tashe-tashen hankula da zubar da jinai. Kaga duk waɗannan abubuwa ne da sun shahe mu da muna iya tattauna tsakanin junanmu domin mu samu matsaya guda wadda za mu tunkari matsalar, ko kuma mu tattauna don a gane waye da gaskiya. Don haka interfaith yana da ma'ana biyu: ko dai tattaunawa don samun fahimtar juna da zaman lafiya, ko kuma tattaunawa domin bayyana gaskiya, waye mai gaskiya. Duka waɗannan biyu in aka yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, musulmi shi ke cin moriya. Shi yasa a tarukan interfaith ko yaushe za ga kiristoci sun saki baki suna kallon malaman musulunci suna magana. Saboda me? Saboda ba su taɓa tsammanin musulunci na irin wannan tsari da wannan kyau da bayanai yadda suke ji ga musulmi ba. Ba su da irin wannan bayanan. In aka zo maganan kuma hujja da hujja, ba zai yi su iya karawa da musulmi su fi mu hujja ba. To kaga shi interfaith mu ne farko wanda zai goyi bayansa ko kuma ya yi magana a kansa. Kenan interfaith yana nufin tattaunawa, ba yana nufin haɗa addinai ba. Kamar na faɗi ji, akwai intrafaith, intra-religious discussions ko dialogue tsakanin mabiyan addini ɗaya masu saɓani a haɗu a tattauna. Duniya ta karkata ga waɗannan abubuwa bayan da matsaloli suka dabaibaye mu. Sai kasance akwai cibiyoyi na tattaunawar mabiyan addinai a wurare da yawa. Jiya na yi magana akwai KAICIID, King Abdullah International Center for Interfaith Dialogue. Sarkin Makka ya kafa ta. Kuma ita ma ba ni zaton an kafa ta da manufar a haɗa addinin musulunci da Kirista. Ko sarkin Makka na jagorancin wannan? Ba ni zaton haka. Bal ma na halarci meeting ɗinsu ya kai uku. Ni dai ban ga wani abu mai kama da haka ba. A Qatar akwai DCD, Doha International Center for Interfaith Dialogue. Ita ma manufarsu ɗaya. Su kan ma kawai daga Kiristoci sai Yahud kawai suke haɗawa. Wancan ta KAICIID suna jawo mabiya wasu addinai, Budda da sauransu, duk dai da manufar tattauna, ba da manufar a ce wai kowa addininsa daidai yake je ya ci gaba da yi ba. Nan Najeriya akwai CICID, Center for ya a BUK take.
Shi ta ma dai ƙarshenta shine Interfaith Dialogue, Center for Islamic Civilization, Islamic Civilization and Interfaith Dialogue, cibiyar bayyana wayewar addinin Musulunci da ci gabansa da kuma tattaunawar addini. Wannan cibiyar jagoranta na farko shine Dr. Bashir Ali. Yanzu Dr. Sani Rijiyar Lemu shine jagoranta. Su ma suna son haɗa Musulunci da Kiristanci su zama abu ɗaya ne? Suna so a yi kwaɗon su ne? Akwai NIREC, Nigerian Interreligious Council, wadda ita kuma Sarkin Musulmi ke jagoranta da wasu jagorori daga ɓangaren kan. Duka waɗannan manufarsu ita ce tattaunawa domin magance wasu matsaloli da ƙila in babu tattaunawa za su haɓaka, su yawaita, su hana mu zaman lafiya cikin ƙasa. Ba manufarsu ita ce wato haɗa addinin ba. In ka dibi sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, isowarsa Madina, abu na farko da ya fara yi menene shi? Ya gina masallaci. Abu na biyu ya me? Ya rubuta constitution tsakaninsa da Yahudun da ke Madina. Wannan constitution ɗin me ya kunsa? Madina garin mu ce da mu da ku. Idan aka kawo mata hari, da mu da ku za mu kare. Wanda ya kawo mana hari ya kawo maku, wanda ya kawo maku hari ya kawo mana. Kun gane? Band point 23 ga wannan constitution da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta, ya kira Yahudu ya ce su karanta musu, ya ce kun amince? Suka ce wannan ce kusa hannu. Dole mai interfaith ba wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, kafin a aiko shi a matsayin manzo, ya sa hannu ga wani abu da ake kira Hilful Fudul, ana kiransa Hilful Mutayyibin, wanda aka yi a gidan Abdullahi ibn Jud'an. Manzo Allah yana saurayi lokacin, ko aure bai yi ba. Amma ƙungiya ce da aka kafa ta taimakon waɗanda aka zalunta. Asalinta shine wani mutum ya zo Makka, ya yi hulɗa da Abu Jahali. Abu Jahali ya zalunce shi, ya riƙe masa kuɗi. Shi kun baya da ko kuɗin da zai koma garinsu. Don haka ya hau dutsen Safa ya yi kuwa, ya ce, "Ya ku shawa, ga baƙo garin ku ana zaluntarsa." Nan ne aka yi ciri, aka zo wasu matasa majiya ƙarfi suka je gidan Abu Jahali suka yi masa barazana, ya ɗauki haƙƙinsa ya bashi. To sai aka dawo aka yi meeting, aka ce ya kamata a yi ƙungiya wadda duk wanda aka zalunta, wannan ƙungiyar za ta kare haƙƙinsa. Manzo Allah sansa ya sa hannu da shi aka yi wannan kwamitin. Kuma a Madina yake cewa du'itu ila hilfin fi bait fi ɗari Abdullahi ibn Jud'an fil jahiliya, walau du'itu ilayhi fil islam la ajabtu. A jahiliya na shiga wani kwamiti da aka gira Abdullahi ibn Jud'an, a musulunci da an yi irin sa zan sa hannu. Wannan kwamiti ne da ya haɗa kowa da kowa don me? Don magance zalunci. To kaga ashe interfaith da manufar a tattauna domin a magance wasu matsaloli na tarayya, wannan ba bakon abu ne ga musulunci ba. Saboda haka magana da Sheikh Albani cewa masu interfaith gaba ɗaya suna da aƙidar addini guda ne, addinai duka guda ne, duk wanda kai zaka tafi aljanna, babu tantama cewa wannan magana kuskure ce. Maganar funding da yayi magana ce akwai kuɗaɗe. In kun saurari clip ɗin, ya ce kuma saboda kuɗaɗen ne ake ta runtuma ce. Har ya zargi, ya ce gima-giman Ahlus Sunna na Abuja duk suna cikin wannan da'awar, sai masallaci guda, shine masallacin Banex. Shi ma kafin a sabunta gininsa, da aka ga suna da'awa irin tasa, cewa da shi Sheikh Albani, Allah ya ji kansa, sai aka ce an san maganin, sai aka ce ku bari za a rusa muku masallacin da Murtala ta gina, a gina muku sabo. Don haka duk sanda suka yunkuro sai a ce musu wannan ba masallacin ba naku ba ne, minista Abuja ya gina shi. Wannan tumar mun so Mala Albani ya zambe ce ba, Allah ya gafarta masa, domin bata dace ba. Kuma da ba don an tono wannan bidiyon yana yawo a yanzu a duniya ba, mu kuma ba za mu ji daɗin mu yi wannan magana ba. Amma tunda ta taɓa mutuncin wasu, kamar da faɗi, dole ne. To maganar funding da yake, eh, akwai maganar funding, amma ba a yadda ya fahimce ta ba. Inda maganar funding ke tasowa shine manya-manyan ƙungiyoyi na duniya masu ba da tallafi. Za ka iske akwai tallafi na yaƙar ciwon malaria, akwai na yaƙar ciwon AIDS, akwai na ciwon tari, akwai na kaza, akwai na kaza. To sukan sa, da yake wannan magana interfaith ta yi ƙarfi yanzu a duniya. Misali a Najeriya ma, duk da EFCC tana da interfaith committee wanda zai haɗa ya za a yaƙi cin hanci ta fuskar addinai, Kiristoci su lura da Kiristoci hatsarinsa, Musulmi su lura da Musulmi hatsarinsa da sauransu. So a wannan funding ma sai a ce Sai an samu wakilan musulmi bakwai, wakilan Kirista bakwai, 'yan gargajiya biyu, ku gane ko? Sannan ne za a ba da kuɗin don a tabbatar da ba a yi ɓangare guda da shi ba, kowa ya amfana. Idan aka yi wannan a Najeriya, mu ne masu riba. Yanzu na yi bincike, Pentecostal, wani ɓangare da Kiristoci, suna da asibiti tafi 500. Catholics suna da asibiti tafi 1000 a Najeriya. Tsakaninku da Allah, asibitin musulunci nawa gare mu? To in babu interfaith, ba a nemi ba da wakilanmu don a yi daidai da daidai al'ummomin su amfana ba, wa za a fi ƙwaruwa? To kaji inda funding ne yake zuwa. So a taƙaice, Professor Ahmad Bello Dogarawa ya wani rubutu a shekarar bara kan interfaith, musamman lokacin an dan fara fidda wannan clip na Malam Albani, ya correcta abuwa, ya mai da su ga hakikani yadda suke. Kuma na ga ana yawo da shi kwanan, shi ma ya kamata a yi sharing ɗinsa. A ciki ya yi maganar littattafai da yawa na malaman musulunci waɗanda aka wallafa kan wannan matsala ta interfaith. Matsala ce asriya, matsala ce ta zamani, kuma malaman musulunci Ahlus sunna sun tattauna a kanta, kuma sun goyi bayan a yi interfaith akan ƙa'idodi da sharuɗa yadda yake. Babu mamaki ya zama su masu harkar interfaith ɗin, sawa'un su Nuraini Ashifa ne ko su Digital Ustaz ko makamantansu, ya zama suna zumuɗi ko su ci gona da iri, ko don ƙila ba su gane wasu abubuwa na addinin ba, ko kuma ba san yadda ya kamata a gudanar ba. Amma dai jingina mutum aƙidar da ba tasa ba, musamman irin mai alfarma sarki musulmi, kace yana tunanin sai an tayi lahira a gani da mu da Kiristawa ta shiga aljanna, gaskiya babu adalci cikin wannan magana. To wannan dai shine no bayani a kai. Kuma ina roƙon Allah ɗauke sarki ya gafarta wa Malam Albani da wannan kuskuren da sauran kurakuransa. Babu ɗan adam wanda awon kake. Amma dai ina amfani da wannan dama in ce mu masu magana da yawun addini, don Allah mu riƙa taka tsantsan kan abin da za mu faɗi. Wani abin ba yau ba gobe zai iya tasiri bayan kai ka koma ka wurin Allah. Sannan ina kira ga masu shiga cikin wannan kwamitoci na interfaith. Yana cikin abubuwan da bani da sha'awa da su galibi. Misali, an sani cikin NIREC ya kai shekara 7, amma har yau ko meeting ɗaya ban samu halarta ba. Bani da sha'awa, amma kuma wannan bai nuna ni ina tuhumar masu yi da cewa kafirci da suke gaskiya. Saboda haka masu yi ina kiran su ga su karanci usus da usul na addini kan tattaunawa da wanda ba musulmi. Duk da a littafan tafsiri inda Allah ta'ala ke cewa qul ta'alu atlu ma harrama alaikum har ma harrama rabbukum faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu, ba wannan ba, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ahsan, da wannan da kuma ɗayar qul inna ma a'izukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Malamai su yi bayanin usul turaku na yadda ake tattaunawa da waɗanda ba musulmi ba. To yana da kyau su kuma su wannan su koya domin su ƙara iya. Mu kuma kame bakinmu daga mutuncin ƴan uwanmu waɗanda suna can suna yawa addini fafutuka, suna nasu ƙoƙari, mu kuma muna nan muna aibata su. Allah shi muna gafara baki ɗaya. Za mu tashi kan aya ta 20 a cikin suratul Aka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tsaya tsaya malam, yau ban ji ba. To sai ai yadda ba za ta yi kukan ba mana. A'udhu billahi min shaitanir kuma farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya.
Allah ce ranar da ake gitta kafirai akan wuta, subhanallah, babu ranar tashi hankali irin wannan. Kun san yadda ake gashin rago akan waya, ko yadda ake gashin tare ni a Sakkwato ga layya, to haka ake gitta kafirai ga wuta. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, kuma sai a gaya musu magana mai bakin ciki, a ce kun tafi da jin daɗin ku a rayuwarku ta duniya, wastamta'tum biha, kun holewarku a cikin duniya, fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a saka muku da azabar wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al haqq, da abin da ku kasance kuna yi na girman kai akan ƙasa ba da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsiqun, da kuma irin fasikancin da ku kasance kuna yi. Saboda haka jin daɗin ɗan adam wanda ba musulmi ba a duniya ne kawai, da ya riga ya mutu to azaba ta riga ta da baibaye shi tun daga kabari har zuwa wurin tsayin alkiyama, har zuwa wurin tsallaka siraɗi, har zuwa wutar jahannama da za a jefa shi, kuma ba za a ƙyale shi ba sai an gaya mai maganganu masu ƙara mishi baƙin ciki da wulaƙanci. Ya Allah kai mana kariya. Wadhkur akha adin.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
قالوا أجئتنا.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
قال إنما
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
فلما رأوه.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
تدمر كل شيء.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ramma najzi ɗin nan jimun ɗin nan sukuni gare ta. Na sha maka
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Har yanzu fataha kai mutum naji.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Sai mun tura kauran Dr. Sani Abdullahi ya ƙara gyara maka. Wadhkur akha Adin. Allah ya ce ka ambaci dan uwan Adawa. Wane ne dan uwansu? Wani annabi ne dan uwan Adawa? Wa ila Adin akhahum Huda. Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Ya ji suna annabi Hud yana cikin da ba su da yawa sosai ko? Akwai Hud yanzu nan tare da mu. Amma an san Hudu ko? Ni ina da ɗa Hudu, ina da aboki limamin Yobe shi ma Hudu. Ila su biyun kaɗai na sani. Akwai ka san wani Hudu kai ko? Eh? Tashi ana yi kenan. To Lutu fa. Sunayen annabawan da ba cika yin su ba, kuma sunaye ne masu kyau. Shi Lut mutanensa sun shafa masa. Sunan ma nashi saboda jama'a shi ba a so. Allah ya ce to ka ambaci annabi Hud iz anzara qawmahu bil Ahqaf, lokacin da ya gargaɗi ma mutanensa a gidajen nan nasu da ake kira Ahqaf, wani yanki ne a gabashin Saudiya, yankin Yaman. Ahqaf gidajen su suna nan har yanzu. Allah ya ce wa qad khalatin nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfi, gabansa da bayansa masu gargaɗi sun shuɗa sun gabata. Wato babu sadda aka yi annaba da yawa kamar zamanin Banu Isra'il, kuma duk wanda ya zo cikinsu sai sun karyata shi. Allah ta'budu illa Allah, ya ce musu kar ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, Hakika ni ina ji maku tsoron azabar wuni babba, shine wunin alkiyama. Qalu ajitana litafikana an alihatina, suka ce yanzu Hudu ka zo ne don ka raba mu da iyayen gijinmu. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, to ka zo mana da abin da kake mana alƙawari na azaba in har da gaske kake. Kaga wannan shine tsabar wauta da tsabar taurin kai. Abin da ya kamata su ce, idan gaskiya ne ka bayyana mana hujja mu bi, ba wai in gaskiya ne ka azabta mu ba, domin shi bai ce azaba tana hannunsa ba. Qala innamal ilmu inda Allah, ya ce to ai sani yana wurin Allah, lamurra gaba ɗaya suna hannunsa, shi ya san abin da daidai, shi ke aikata daidai. Uballighukum ma ursiltu bi, ni kawai ina isa muku da saƙon abin da aka aiko ni da shi. Walakin ni arakum qauman tajhalun, amma na lura ku mutane ne masu wauta. Kuma bai faɗi kuskure ba, suna da wauta, don babu wautar da tafi Allah ya aiko maka sako ka ce ya daɗe bai yi abin da yake so ba, alhalin kai ka san baka da iko akan Ubangiji, shi ko yana da iko akan ka. Falamma ra'awhu, lokacin da suka ga azabar tana zuwa, aridan ta gitta kamar hadari, mustaqbil awdiyatihim, ta samma wato rafukan su, qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce yau kan ga hadari nan ya zo ya ba mu ruwa. Bal ba haka ba, huwa masta'jaltum bihi, azaban nan ce da kuka riƙa faɗin ta daɗe bata iso ba. Rihun fiha azabun alim, Allah ce iska ne mai tsanani, guguwa ce wadda take ɗauke da azaba mai raɗaɗi. Kuma Allah ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Awa nawa kenan? Kwana 7 da yini 8, 15 sau 12, awa 90 ana musu iskan azaba. Duk wanda ya shaƙe ta to za ta shiga ta yayyanka kayan cikinsa saboda tsabar zafin da take ɗauke da shi. Iska ne na azaba. Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana halaka komai da umarnin ubangijinta. Fa asbahu la yura illa masakinu, sai zan ga sunan kwakwance ba a ganin komai ba gidajensu ba. Ya nuna ba wai guguwa ce mai ƙarfin da za ta rusa gidaje ba, a'a, guguwa ce mai ƙarfin zafi da bala'i da take ɗauke da shi. Don haka masu rai take halakawa, ba wai guguwa ce wadda kawai ta saukar da gini ɗin ba. La yura illa masakin, kenan ga gidajen suna ana gani, amma su suna ina? Sun zangawa waki. Kazalika najzil qaumal mujrimin, Allah ce kamar haka ne muke saka mutane kangararru, ma'ana duk wanda suka karyata annabawa haka muka rinka yi masu. To sai dai mu Allah ya taimaki mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya alƙawarin ba zai mana irin wannan halakar ta gaba ɗaya ba. Ba za a waye gari rana guda duk a halaka mutum, Allah ba zai mana haka ba, saboda alfarma annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaqad makkannahum.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Su faɗin nan Allah ya ce mun ba su dama, mun ba su iko irin yadda muka ba ku iko a cikin duniya. Don haka sun yi rayuwa mai daɗi, sun yi sha'awa, sun ci abubuwan da suke buƙata na jin daɗi, sun auri mata yadda suke so, sun gina gidaje, sun raya gonannaki, yadda ake jin daɗi su ma sun ji daɗi. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. A kashe wannan ɗin. Allah ya ce kuma mun sanya masu ji da gani da zukata. Fama agna anhum sam'uhum, amma jin su bai wadatar da su ba, wala absaruhum, ganin su bai amfane su ba, wala afidatuhum min shay, zukatan su ba su tsinana musu komai ba. Don haka ga ji ga gani ga hankali, amma da ji da ganin da hankali duk ba su kai su ga shirya ba. Idh kanu yajhaduna bi ayati Allah, saboda sun kasance suna musanta ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suka kasance suna izgili da shi sai zama shine ya sauka a kansu, suna cewa an daɗe bai musu azaba ba, kuma ƙarshe dai azaba sai da ta ce musu. Wala qad halakna.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى. Allah ya ce kuma haƙiƙa mun halaka alƙaryun da suke sashen, suke gefen, kamar su Ashabul Ahqaf, mutanen Annabi Hud, wayanda ba su nesa da mutanen Makka, suna bi ta hanyar su inda suna kasuwanci da fatauci zuwa wasu garuruwa. Wa sarrafna al-ayati la'allahum yarji'un. Mun jujjuya ayoyi, mun ba su ayoyi iri-iri daban-daban domin su dawo su koma ga hanya, amma ina, wannan bai amfane su ba. Walaula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Allah ce to ina ma waɗanda suka riƙa ababen bauta suna neman kusanci da su koma bayan Allah, ina ma sun amfane su ko sun taimake su. Bal dallu anhum, sun ɓace musu, ba su iya amsa kiransu ba. Lokacin da azabar Allah ta zo, ba wani gunkin da ya zo ya taimake su. Wa dhalika ifkahum, wannan kirin ƙaryar su ne, wa ma kanu yaftarun, da abin da suka kasance suna ƙagawa na ƙarya, suna cewa Allah ya ce alhalin bai ce ba, suna cewa Allah ya yi alhalin bai yi ba, suna riƙon abin da bai dace su riƙe shi a matsayin ubangiji ba, wanda baya yin amfanin kansa da komai, bale su ma ya amfane su. Wa iz sarafna ilayka nafara.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
ومن لا يجب داعي
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinn. Allah ya ce ka ambata lokacin da muka juyo maka wata ƙungiya ta aljannu, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani. Wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara neman wurin hijira bayan da Makka ta zame masa aljannan masa, ba inda yake da daɗi. In ya zauna gidansa wahala, in ya fito masallaci jidali, in mutane sun karɓa kira ba inda za a zauna ma da su a tattauna. Sai an je can Darul Arqam ibn Abil Arqam, wanda yake bayan gari, ɗan yaro ne matashi ɗan shekara 14, bai ma yi aure ba. Saboda haka ɓadda sau hankulan Ƙuraisha ba su tunanin a ce da girman manzon Allah sallallahu da irin su Abubakar da Usman a ce za su yi mitin a gidansa. To can ake mitin, gidan wannan ɗan ƙaramin yaro, Darul Arqam. To da lamarin ya tsananta, sai manzon Allah ya fara neman ina zai hijira. Don haka ya tashi da kansa ya tafi Ta'ifa. To Ta'ifa kuma wurin shan iska ne na Ƙuraishawa. Ta'ifa wata duniya ce a cikin jazirar Larabawa. Duka-duka ba ta kai daga Sokoto zuwa Talatan Mafara ba, ko kilomita 80 ba ta kai ba.
Amma kun ga zafin Sakkwato, to na Makka albarka ya fi haka. Amma kana tasar mata cikin minti 30 za ka ji wani irin yanayi yana fuskanto ka, san yana bugunka, har mura tana iya kama ka kafin ka shiga garin Ta'ifa. Na ga wannan, ina Alhaji, ba ta da kai muka je, Malam Bello ba? Mun je har mun hau jirgi mara matuki muka yawo. Wuri ne mai tsananin sanyi, labudda dole ka sha shayi kana isa saboda tsananin sanyinsa. To idan Makka ta yi zafi, can Ƙuraishawa ke shan iska. Haka wurin yake da ɗai kuma har yanzu. Kamar Jos ne, kaga ga Bauchi, ga Kaduna, ga duk inda ake wai da Jos, kaga bai sanyin Jos ba. To haka Ta'if take. To saboda haka Ƙuraishawa suna da lambu-lambu, suna da fadammu inda suke zuwa shan iska can. Sai a je a yi sati 2 ko sati 3 a sha iska a dawo. To sai manzo Allah ya je garin koda yana samun wato inda zai yi hijira. To amma sai zan ba a karɓe shi ba. ‘Ya'yan gidan da ke da sarauta suka yi masa izgili, suka yi masa tozarci. Ya ce, "To in dai ba ku karɓi da ba, ku rufa mini asiri." Amma ba su yi ba. Suka haɗa shi da area boys suka riƙa jifarsa, shi da maulansa Zaid bin Harisa, sai da suka yi gudu na kilomita 5 sannan suka samu tsira. To a nan ne manzo Allah sa ya samu wuri ya huta, kuma aka yi daidai gona ce ta Qurayshawa, kuma 'ya'yan Walid bin Mugira. Amma saboda halin da suka ga manzo Allah sai da suka tausaya mashi, suka ɗebo dabino da ruwa mai sai suka ce a kai mashi. Wanda suka ba ya kawo baƙo ne ɗan wata ƙasa, bawa ne. Da manzo Allah ya ɗauka sai ce bismillah, sai ya ci. Sunansa Addas. Sai ce, "A wannan kalma da ka faɗa ban ji mutanen ka na faɗinta ba." Sai ce, "Wannan ba irin abin da mutane na suke faɗi ba ne ba." Sai ce, "Kai hala ɗan?" Sai ce, "Ni ɗan Ninawa ne." Sai ce, "Ninawa? Garin ɗan uwana Annabi Yunus, Zunnun, Annabi Yunus." Sai ce, "Aka yi kasan labarin Yunus?" Sai ce, "Shi annabi ne, ni ma annabi ne." Ba ɓata lokaci sai musulunta. Kaga manya sun kiya, amma sai Allah ya kawo bawa. To da dare ya manzo Allah sallallahu ya kwanta, ya yi bacci, ya tashi sai ya kiyamul laili. Ka dibi duk wahalar da yake ciki, amma sai ya kiyamul laili. Gashi a daji, gashi matafiyi, ga wahalar tafiya, an masa rotse, jini ya zuba daga kansa haka kafa, ba likita. Haka dai aka dan sa abin da aka saba na sabara ko wani abu, yana jinya, amma sai da ya kiyamul laili. To a wannan karatun na kiyamul laili ne sai Allah ya turo jinnu Nasibin, aljannu, wani gari ana kiransa Nasibin, suka zo sai suka saurara. Su ba su yi magana da manzon Allah ba, amma nan take suka musulunta. Ba kuma suka musulunta kadai ba, sai suka rikida suka zama masu wa'azi. Shi na lati wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni, ka ambata lokacin da muka tura maka, muka juya maka wata ƙungiya ta aljannu, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarto wurin karatun, qalu ansitu, suka ce kai kun shiru ku saurara, ga karatu nan ana yi. Suka yi tsit. Wanzu Allah na tarera ƙira'arsa cikin daji, ashe aljannu na nan kewaye da shi suna saurare. Falamma qudiya, lokacin da aka ƙare karatu, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa garuruwansu, zuwa ga jama'arsu, suna masu gargaɗi. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Suka ce ya ku mutanenmu, ya ku jama'ar mu ta aljannu, mun jiyo wani littafi da aka saukar bayan Annabi Musa. Wannan ya nuna kenan duk annabawan da aka yi suna da mabiya cikin aljannu. Saboda haka wannan na cikin karramawa da Allah ya yi ma mutane akan aljannu. Da mu da su duka mukallafai ne. Yadda za a samu 'yan aljanna cikin mu, haka za a samu a cikinsu. Yadda za a samu 'yan wuta a cikin mutane, haka za a samu a cikinsu. Amma annabawa a cikin mutane ake, ba a yi a cikin aljanna. So duk da malanta a cikin mutane ta fi ƙarfi bisa ga cikin aljanna.
Za ka isko malami cikin aljannu, in dama ta samu kana tattauna da shi, sai ka isko ƙaramin jahili a cikin mu ya fi shi ilimi. Amma suna zuwa ɗaukar karatu, kuma ana samun masu gwargwadon ilimin a cikinsu, ana samun masu wa'azi da masu karantarwa a cikinsu. Saboda haka duk inda muke irin wannan karatun, kar kai mamaki suna nan, kila sun mafi mu yawa. Amma Allah ya hana cikakken hulɗa tsakaninmu da su, ya bambanta jinsi. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawun. Suna ganin mu, ba mu ganin su. Shi yasa ake so kullum mu yi bismillah, saboda mi? Akwai jahilci tattare da mafi yawan su, akwai wuta tattare da mafi yawan su, akwai sharri da zalunci tattare da mafi yawan su. To da mun kira Allah, sai Allah ya kore mana su. Sannan duk inda mun ka shiga suna tare da mu, sai mun shiga wurin iyalanmu sai Allah ya kore su. To nan ma sai ka ambaci Allah. In baka ambaci Allah ba, to duk tazarce za a yi da kai da shi, duk ku wuce gaba ɗaya. Sai a yi ta haihuwar ‘ya'ya ruwa biyu, rabi mutum rabi shi, huska ta mutane amma zuciya ta shaiɗani. Saboda tare aka samar da shi da baban shi da wani baba daban wanda ba a gani. Suka ce mun ji wani littafi da aka saukar bayan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan littafin da ke gabaninsa, yahdi ila alhaqi, wannan littafi yana shiryawa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakkiya. Kaga wato abin da Allah ke so ya ce ma annabinsa, idan mutanen Bakka sun guje ka, idan mutanen Taifa sun koro ka, to yau ga rundunar aljannu ta zo ta musulunta. Saboda ka ci gaba, ba a yanke ƙauna. Wani abin da zai ba mu sha'awa da wannan tafiyar ta manzon Allah ita ce, a cikinta ne bayan ya sha wahala, Jibril ya zo masa da mala'ikan duwatsu, ya ce ma'iya malakul jibali yusallimu alaik wa yasta'miruka wa yaqulu laka in shi'ta atbaqtu bainahuma al-akhshabayn. In kana so, mala'ikan duwatsu ya ce ka bashi umarni ya nanake mutanen Makka, ya yi musu abin da mai niƙa gari take, ya haɗa dutsen Abu Qubais da dutsen Safa ko na Tan'im, a haɗa gaba ɗaya a nannage su gaba ɗaya su alaka. Manzo Allah ya ce ba su gane ba ne, ƙila su gane gaba, in ba su da rabo su haifi ba su gane ba, ai haƙuri a ƙyale su. Aljanu suka ci gaba da wa'azi, ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanen mu ku karɓa kiran Allah, wa aminu bihi, ku imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, ya gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, ya kare ku daga azaba mai raɗaɗi. Kaga wanda ya ji wa'azi so guda shi ma ya zama mai wa'azi, har yana da salo iri-iri na isar da saƙon Allah. Wa man la yujib da'i Allah, suka ci gaba da cewa ku sani duk wanda ya karɓa kiran Allah, falaysa bi mu'jizin fil ardi, ba ya gagara Allah a cikin ƙasa, wa laysa lahu min dunihi awliya, bai da wasu mataimaka in ba Allah ba, ulaika fi dalalin mubin. Ai duk wanda bai karɓi kiran Allah ba ya zama cikin bata bayyananne. Wa'azin awa guda fa suka ji jama'a. To kaga ashe man yudlilillahu fala hadiya lah wa yadharu fi tughyanihim, man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Wanda duk Allah ya shirye sai ya masa silale da dalili na shirya. Kaga su yawon su suka tafi, sai Allah ya karkatar da su ya kawo su inda manzo Allah yake. Da suka ji ƙira'a tana tashi sai ta burge su, sai suka tsaya an situ, suka ce duk ku saurara. Kuma da aka gama nan take suka karɓa, sai suka je suna wa'azi. Daga baya jinnu nasibin su isko manzo Allah sallallahu alaihi har Madina, suka yi mubaya'a. Kuma ya zauna da su a bayan gari, wajen gari ya tafi ya gana da su, ya yi magana da su, ya gansu da irin sigar da suke ganuwa. Domin akwai sigar aljani wadda ba ta ganuwa, akwai wadda in ka ganta za ka suma, za ta zama ajalinka saboda tsaban firgici da tsoro. Tunda duk ɗan adam yana son rayuwarsa ko duk abin da ya ga wanda zai iya ɗaukar rayuwar na ai tashi hankali ne gare shi. To kaga su Allah ya yi su suna iya rikidewa. Abin da ma ya fi ban tsoro da ban mamaki shine suna iya komawa kamar ruwa. Yanzu ruwa in ka ɗiga shi ga rigan nan, kana sake ganin sa? To amma yana nan ko baya nan? To saboda aljani na iya shiga cikin jikinka, ba a ganin sa amma yana nan. Shine Allah ta'ala ce kalladhi yukhsha alaihi min, ba wannan ba, yad'unahu ila al-huda atina kalladhi istahwathu ash-shayatin fil ardi Hayran lahu ashabun yadunahu ila al-huda atina. Banda wannan dai, banda wannan, la yaqum yawa alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mass. Shafar aljini, kaga Qur'ani ya tabbatar da ita, kuma ta tabbata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda manzo Allah ya tabbatar da shigar aljini cikin jikinsu har yayi magana da su. Don haka malaman suna sun tafi akan cewa aljani yana iya shiga jikin ɗan adam kuma yana iya cuta masa, amma da ayoyin Allah ana iya fita da wannan. Kusan ya zan practical, kowa ma yana gane shi. Allah ji kamala ya gida da wata rana ya zo gidana yana ban labarin wani abokinsa da kullum rikici suka yi, yana zolayarsa ce shi bai da aljani na shiga jikin mutum. Kawai sai aljani ya shiga matarsa, sai ga ta zare tana turanci irin wannan na Amerika, kuma ba ma boko ba ce. Ai sai da je neman Malam Yahaya tukuna kai mata karatu. Allah ya gafarta wa Malam Yahaya. Kaga azumin bara muna tare da shi, har posting ɗinsa an yi kudancin Najeriya sai tafsiri, kuma yana jin har watan Rajab muna tare da shi. Tsakanin Rajab da Sha'ban ne Allah ya karɓe shi. A'a, ba Rajab ba, sai dai Jimadal Akhira. Allah kai masa gafara, kuma in ta mu ta zo ka samu cika da kyau. To shi yasa duk wanda Allah ya marabun ganin Ramadan ya jajirce, don bai sani ba, kila bai ganin na baɗi. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟
Bala.
بلى إنه على كل شيء قدير.
Mukammala ala rama mukammala.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Fasbir.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Na'am.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Balagh.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ba su gani cewa Allah shine wanda ya halitta sammai da ƙasa, walam ya'ya bi khalqihin, bai wahala da halitta su da yi ba. Halitta sammai da ƙasa ba wani abu ne mai wahala ga Allah ba. Bi qadirin ala an yuhyiya al-mauta, ba su ganin cewa wanda yayi haka yana da iko ya rayar da matattu? Bala, yana da iko, mu rantse da Ubangiji. Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko yi ne akan komai. Wa yawma yuradu alladhina kafaru ala an-nari, ranar da za a gitta kafirai akan wuta, alaysa hadha bil haqqi, za su wannan ba gaskiya ba ne? A duniya ku yi jayayya, to yanzu wutar da kuke cikin ta yanzu ma ba gaskiya ba ne? Qalu bala, za su ce gaskiya ne, wa rabbina, amma rantsuwa ba ta da amfani. Fazuqul azaba, sai a ce to ku dandane azaba, bima kuntum takfurun, da kafircin da kuke yi. Kai kun manzo, fasbir, ka yi haƙuri, kama sabar ulul azmi min ar-rusul, kamar yadda masu azima, masu daraja, masu ƙarfin hali cikin annabawa suka yi. Ulul azmi guda huɗu ne kafin sa: Annabi Nuh, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshen su. Allah ya faɗe su a cikin suratul Shura da kuma suratul Ahzab. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, wa idh akhadna mithaqan nabiyina, wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum. Sai aka ce wa minka, aka fara da shi saboda darajarsa. Sai aka ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Allah ya ce to kai haƙuri irin hakurin su. A 1997 na taɓa gabatar da wata lecture a binnan Umar ibn Khattab a Kano, a wata daura da aka yi ta muntada akan tarihin ulul azmi min rusul.
Zan manta ba, ina jin takardun lecture har yanzu suna na hannu. Ulul azmi ɗin nan, in ka karanta tarihin su zaka san cewa addini ba a yin shi da sauƙi. Sun sha wuya ba ta wasa ba. Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Isa, kuma Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ajma'in. Sai Allah ya ce kai haƙuri irin nasu. Wannan ya nuna kenan suna da ƙarin haƙuri fiye da wanda sauran annabawa suka yi. Kai, a cikin annabawa ma akwai wanda ƙarara Allah ya ce bai cikin azma, ko ba haka ba? Wane ne? Allah ya ce masa? Wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Ma'ana bai cimma martaba waɗannan annabawa. Wala tasta'jil lahum, matsala kar kai musu gaggawa, bi su a hankali. Ka annahum yawma yarawna ma yu'adun, ka ce dai su ranar da suke ganin abin da ake musu alkawari, lam yalbathu illa sa'atan min nahar, duk rayuwar duniya sai su ganta kamar awa guda a yini. Ka tambayi wanda yake cikin azaba, wanda yake cikin wahala, ciwo ma in ya kama mutum ya wata 3, ka tambaye shi jin daɗin da ya baya, sai ya ga kamar bai taɓa jin daɗi. Allah ya ce duk jin daɗin duniya za su gan shi kamar awa guda. Balagh. Allah ya ce ita duniya ɗan jin daɗi ne na biyan buƙata ta ɗan lokaci. Fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiquna alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Don haka sai gobe sai mu tashi daga nan Allah ya so. Allah kai muna gafara, Allah ya karɓi abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure ka yafe mana, ka rufe asirin mu duniya da lahira, ka samu muna da aminci da kwanciyar hankali da wadata arziki a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.